To ina yan falaki? Ina yan falakin ga yan wahalar banza, yan bid'a? Yaya an kai kun kai kwana? Yan falaki kun yi kwana, yan taurari kun yi kwana, yan hisabi kun yi kwana, a ga wata ku ce ba a haihe shi ba, kun yi kwana. In kun yi kwana ku halka, mu muna nan tsaye, muna nan shirye, mu zo a kabra da mu da ku, ku zo a kabra. Ko kwana na kun kai ko mutuwa kuka, ba mu sani ba. Jagoran ku na bata ya yi kwana ko ya mutu ba mu sani ba. Ƙungiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙungiyar 'yan taurari, 'yan hisabi, 'yan falaki, in an zo an kabra, ƙungiyar manzon Allah ita take nasara. Mu muna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan falaki ba mu tare da su. Kuma 'yan falaki duk malaman sunna khalafan wa salafan, duk malaman sunna ba su tare da 'yan falaki, duk malaman sunna. Sannan wanga shi ko ba wani abu ya dogara gare shi ba in ba falaki ba, sai ku ce a to sai a taho abin shi, wai a zo abin shi a bar shi da Allah. A wallahi ba mu bin mutum cikin bata mu bar shi da Allah. Ga inda Allah ya ce mu bi, sai ku ce wai abin shi haka na a bar shi da Allah, sai ka bar addinin. To wai abin ma abin tambaya, wane na ce ka bi shi dai na farko ta kuna har yanzu abin biya gare ka wacce ka bi shi? Ba Allah an ka ce ayi mada'a ba? Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙa, wanda ya baku, abinda ya hane ku ku bari. To yanzu wanda ya san wa ayar ka cewa a zo a bi wani ƙato a bar shi da Allah, mu bi wani ƙato mu bar shi da Allah ko cikin bata yake? Wani na ce haka nan wanga ra'ayi ba. Kai mu ɗin nan malaman addini, wallahi sunna ga ta annabi, yadda kuka ga sojoji suna kariyar ƙasa ba su yadda wani abu ya shigo ya ɓata ƙasa, wallahi sunna ga ta annabi bakin rai muke da ita, wallahi kwat taɓa ta muna taɓa shi, kwayo mata barazana, wallahi muna mai barazana, don wallahi ku huta. Kuma duk wanda muka jin mallami na sunna, in muna ma jin ka game da sunna, wallahi in ka taba sunna sai mu taba ka, ko ka gyara, ko ka gyara. Kamar abin da ya gwada da kaga ba lokacin da nema malam shugaba Balalau nasiha, kun ga ba son muna son shi, yana cikin waɗanda muka fi so cikin malaman ƙungiya, amma kuma in aka yi abin da ba daidai ba dole ai nasiha, dole ai gyara. To yanzu mu muka zauna shekara kusan 20 da matsalar ga abin kunya da aka yi waccan shekara da aka yi waccan matsala, shekara 10 sha wani abu, wani malami cikin malaman sunna, har ma shugaban malamai ne na sunna, na ahlus sunna wal jama'a, ahlus jama'atu zatul bid'a wa qamatu sunna, abin da ya ce munan Jalingo mun ga wata, kuna tun lokacin ya ce munan Jalingo mun ga wata, amma dole mu shugaba da'a. To wani shugaba gare ka kai Jalingo wanda ya yi manzon Allah? Mun tambaye ka, wani shugaba gare ka wanda ya yi manzon Allah, wane na? A kibiya, kibiya wadda a gare mu, wadda duk wanda ya ce sunna ta yana ce mai ca lokacin da Malam Idris Abdulaziz, saboda shi ko shina da ra'ayin baya da ra'ayin mu ga matsala, shi ko ya kasa yi mai magana. Don sannan kwacce mu sunna wani abu, wallahi Malam Idris Abdulaziz ne mai magana, yana cika shi. Inda wani ne wanda yake to amma mu yanzu shekara nawa mallaman ga sun kasa hitowa su taku su ce ba daidai muke ba a yi zama da mu. Sun kasa, sun kasa. Don lokacin da ya ce haka nan muna sauraren mallamai wa daidai ya mai ca malaman sunna. Ka ce kun ga wata nan Jalingo kun ga wata, amma kuma dole ku yi ma shugabanni da'a. To wani shugabanni gare ku waɗanda sun kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani shugabanni gare ku? To mu ba yarda abban mai da ana wa shugaba ɗa ba, in ma ya zama shugaban, in ma ya zama ɗin, in ma ba sunana ba, a ce shugaban ne na ƙwarai, mun yadda ana mai ɗa'a.
Amma ga saba ma Allah, as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'ati Allah wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wa la ta'a. Wa ya faɗi wagga magana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce saurarawa da da'a wajibi na idan aka yi umarni a wa Allah da'a, amma aka yi umarni a saba ma Allah fala sam'a wa la ta'a, ba saurarawa ba da'a. To ina ji tun da dai annabi ya ce in an kai horo a saba ma Allah ba saurarawa ba da'a, to don Allah ina tambaya ku, an ce a aje azumi saboda ganin wata, kuma wanda ya canga ya hi ƙaryanka manzon Allah na, manzon Allah na ba abin wasa ba ne a wurinmu, ba mu san wurinka ba. Shi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Annabi ya ce haka ko ba annabi ba? To sai ka ce mu mun ga wata amma muna ma shugaba da'a. To da'an nan da kuka yi ma shugaba, shin a cikin saba ma Allah na ko a cikin wa Allah da'a na? Ba a cikin saba ma Allah na ba? Saba ma Allah na. To kun ɗauki ku ture wanga hadisi na annabi, ku shure shi, ku yi ma shugaba da'a ko da ya saba ma Allah ku yi mai da'a. Maimakon in shugaba ya kauce ku dawo da shi. Ai duk malaman addini kamata ya a ce sun zo sun ruhu, sun zo gidan sarki sun zauna sun gaya mai kuskuren shi. Ina mallaman izalu guda biyu duka? Mallaman izalu guda biyu. Eh? Izala 1 da izala 2. A matsayinku kukan gayyace shi wajen wasu abubuwa, misa ba ku gaya mai gaskiya? Misa ba ku da mai gaskiya? Cewa aiki da yake da mallaman hisabi, mallaman falaki kuskure ne, ba aqida ahlus sunna bace, aqida yan bid'a ce. Mi da ba ku gaya mai gaskiya? Ko ku malamai kun yadda da aqida, kun yadda da mallaman falaki, kun yadda da su? In kun yadda da su ku haɗa muna. Kun yadda da aqida malamai hisabi cewa ana tabbatar da wata saboda hisabi, saboda hisabul falaki ana tabbatar da wata? To Imamu Malik ya ce duk shugaban da ke tabbatar da wata ta hanyar hisabi, Imam Malik ya ce wannan la yuttaba'u wa la yuqtada bihi, ba abinai ba a koyi da shi, inji Imam Malik. Imam Malik da kai ne ya faɗi wannan. To shi ko don halaki ne, waccan lokacin da aka ga wata aka zo aka yi sallah, ya ce ai an haɗa mini an ga wata, bai yarda ba. Abin da ya sa ko bai yarda ba, saboda wata su da aka ce an gane shi ba a haife shi ba, don watan an haife shi ne ƙarfe 9 da minti kaza, su ko sun ce sun ga wata wajejen ƙarfe 7, wai sadda sun haga watan saboda haka ba a ko haife shi ba. To ranka ya daɗe, wa haife shi? Shin wai magana haihuwar daga wata hito ne tukuna? Da magana gani da magana haihuwa wacce ta hito daga manzon Allah? Magana gani ta hito daga manzon Allah, su mu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. To sai mu aje maganar manzon Allah ta gani mu ɗauki ta haihuwa wadda duk ahlus sunna ba su bisa gare ta. Duk ahlus sunna wadda manzon Allah ya faɗa gani ya faɗa kuma da shi muka aiki, kai ko ɗan haihuwa ɗauki haihuwar. Wallahi in kana haka nan muka tabbata maka in an kai 'yan shekaru ana taya sai ka wayo ba ga kowa baya gare ka ba, har waɗanda sun ka bi ka ido sai sun dawo, sai sun gane insha Allah sun baro ka. Don addini ba a wasa da addini.